Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya yaba wa ƙoƙarin Gwamna Abba Kabir Yusuf da yake yi a faɗin jihar Kano ga al'umma. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya faɗi irin gudunmawa da suke ba Gwamna Abba Kabir Yusuf a zaɓen 2023. Sarkin ya yaba da ci gaba da gudanar da taron zikirin Tijjaniya na shekara-shekara, inda ya ce wannan kyakkyawar al'ada ce da sarakunan Kano na baya suka assasa. Sanusi na biyu ya bayyana hakan ne yayin taron Tijjaniya na zikiri da ake yi duk shekara da aka gudanar a Kano, kamar yadda Sanusi Bature Dawakin Tofa ya wallafa a shafinsa na Facebook. Basaraken ya bayyana cewa marigayi Sarkin Kano Ado Bayero ya ci gaba da wannan al'ada bisa shawarar marigayi Sheikh Nasir Kabara. Tsohon gwamnan babban bankin Najeriya ya ce hakan ya taimaka wajen bunƙasa harkokin addinin Musulunci da inganta rayuwar mutane. Sarkin ya gode wa Gwamna Abba Kabir Yusuf bisa hidima da yake yi wa al'umman Kano, ya kuma tuna cewa ya fito fili ya mara masa baya. Ya ce ya goyi bayan takarar gwamna a zaɓen 2023 saboda ya yi imani da cancantarsa. Ya ce malamai da dama sun yi haka ne saboda yakini. Sarkin ya ce bai taɓa zuwa wajen gwamna domin neman wata alfarma ba. Ya ce bai taɓa neman kwangila ko makami ga kowa ba. Sarkin ya kara da cewa malamai da suka marawa gwamna baya ma ba su taɓa neman wani abu kashin kansu daga gwamnati ba. Sanusi na biyu ya ce abin da suke buƙata kawai shine gwamna ya nuna musu ƙauna kamar yadda suke kaunarsa tare da yi masa addu'o'i. Ya ce ban taɓa zuwa wajenka domin neman wata alfarma, kwangila ko naɗin makami ga kowa ba. Hakan kuma waɗannan malamai ba su taɓa neman irin waɗannan amfani daga gare ka ba. Abin da kawai nake roko shine ka kaunace mu kamar yadda muke ƙaunar ka. Sarki ya yaba wa ayyukan ci gaba da gwamnati ke aiwatarwa a yankunan karkara da birane. Ya ce da baya aiki da kyau da ba zai yi shiru ba. Ya bayyana cewa zai yi suka ga gwamnati idan bai gamsu da yadda ake gudanar da mulki ba, amma ya ce ayyukan da ake yi sun cancanci yabo. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.